Ballantana ma kuma ko da yake nasu yaudara ne, ba zan kafa musu hujja da yaudaransu ba, amma bari in ba su hujja tun da ke sun ci suna yaudaran kawo kansu. Sun ce akwai wani abu sunansa wai demokuraɗiyya. Aka tambaya meye demokuraɗiyya, suka ce mulkin mutane. Muka ce meye ma'anar mulkin mutane? Kowa da kowa zai zo ya mulki kenan? Suka ce a'a, majority rule, mafiya yawa su masu rinjaye su yi mulki, a kiyaye haƙƙin marasa rinjaye. Haka wannan ko da ke demokuraɗiyya na da definition daban-daban, ba za ka iya cewa ga ma'anan shi. Don haka ne ma aka ce marigayi Imam Khomeini a Iran lokacin na rubuta constitution Iran ya ce ba kalma irin wannan wanda kowa yana ba ta ma'anan da ya ga dama ba za mu sa ta a constitution ɗinmu ba, saboda ba ta da ma'ana da guda ɗaya. Wani ya ce maka ainihin mulkin majority ne da kiyaye haƙƙin minority, wani kuma ya ce maka a representative government ne, wani ya ce gasanan da gasanan. To ala ayyalin akalla mu ɗauka sun ce majority rule da minority rights, a kiyaye majority su yi mulki, a kiyaye haƙƙin minority, ma'ana wanda suka fi yawa su yi mulki amma kuma a kiyaye haƙƙin wanda ba su da rinjaye. Masha Allah, in wannan shine demokuraɗiyya. In muka yi musulunci mai muka yi? Mun yi musu demokuraɗiyyarsu a lokaci guda. Mu ba mu me muke yi? Musulunci ko demokuraɗiyya? Yawwa, amma su kuma mun musu mene? Mun musu demokuraɗiyya. Majority su mulki, a ba minority haƙƙinsu. To insha Allah in dai mutum shi Kirista ne, ba wani matsala, ran zarar Lahadi yana iya zuwa ya waƙa yadda ya ga dama, ya buga ganga ya rawa yadda ya ga dama, ba wata matsala. Ko ba ba, yana da haƙƙi na ayi addininsa, amma ba mu fasa namu ba. Kaga kenan za mu ba shi haƙƙinsa na minority, mu kuma majority su yi mulki, wato ya zama addini ke iko, amma kuma ba hana wani abin da zai ba. Kaga mun mishi demokuraɗiyansa tun da ya imani demokuraɗiyya. Amma yanzu abin da su suke ce mana shine ku aje addinin ku shine haƙƙin mu. Wai ƙasa kuma abin mamaki, abin takaici shine musulmi zaka je ke faɗin hakan. Musulmi ne zai ce maka wai ai ƙasan ba musulmi ne kawai ba. Ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sai idan kuna dama na ga muku irin mai wa'azin nan, ko sarki ne ko gwamna ne ko shugaban ƙasa ne ko chairman na local government ko wani fekakken dan boko ne a jami'a, in yana maka wa'azi, in ya ce maka to ai ƙasan ba ta musulmi ce su kaɗai ba, sai mu ce mashi ya gafata malam, gafa ya shek, ya shek. Muna ta tambaya ƙasar ta waye? Ta waye? To shi kenan zance ya ƙare. Shi kuma Allah ɗin shi ne ya ce maka ai haka nan, bai aiko da saƙo ba ya ce ga yadda yake so a yi. Ƙasa ta Allah ce, kuma Allah ya aiko da saƙo. Wa ya ce maka ƙasa ta wa'insu mutane? In ma ka ɗauka ta wa'insu mutane, wa ya ce maka kuma haƙƙinsu ne kai ka aje addininka? In ma ka ɗauka ƙasan ba ta Allah ba ce, ta ku ce ku da kuke zaune a doronta, duk da wani lokaci ku zo ku wuce. In ka ɗauka ta ku ce, to idan ma ƙasar ta ku ce, to wa ya ce maka haƙƙin minority ne majority su aje ra'ayinsu? Ba haƙƙinsu ba. To ta yiwu kuma mutum ya ce mini kaki wannan al'amari da kake faɗi duk mun bulo nan ka bulo mata, mun bulo nan ka bulo mata. To ai wannan addinin da kake so ya kafu a da ya iya kafuwa da wuri kam lokacin su Shehu ya kafu, amma yanzu kam tun ba ma idan rikakken dan boko mai ce kai impossible, mustahil, ba zai yiwu ba a wannan lokaci. Ga ba mu da rauni, ba mu da ƙarfi, kai zan ce ga mu da rauni, ba mu da kaza, ba mu da kaza, ba mu da kaza, duk an fi mu ƙarfi. Wai da wasu kan taka faɗan wannan, wai an fi mu ƙarfi, ba mu da kaza, ba mu da kaza, ba mu duk raunin mu ne, mu yawa mu ai yawa ne kawai. Wani ji ana wani bayani cewa wai duk da dai mu ne muka fi yawa, ko da ke ma ya ce muka fi yawa, ya ce an ce mu muka fi yawa ne, kila yana da shakku dangane da yawan mu. To amma an fi mu ilimi, an fi mu arziki, saboda haka kaga mun koma minority, ko da ma muka fi yawa Adadi, amma mun zama minority a ƙarfi da ilimi. Saboda haka ba mu da ƙarfi. To ko da ma zan bi maka irin naka tunanin, sai in ce maka to ya shek, kawo mana aya ko kawo man hadisi wanda ke cewa ya ku muminai, in kun ga kuna da rauni ku bi masu ƙarfi. Kawo man ya ayyuhal ladhina amanu idza ra'aytum anfusakum du'afa fattabi'ul aqwiya. Eh mana, ka kawo man inda aka ce haka nan, ko hadisin da ya ce in kuka waye gari kuna da rauni to ainihin ku bi ƙarfa ba. Lokacin da manzon nan ya zo da kira Makka, ku gaya mini musulmi nawa ne a Makka? Lokacin da ya zo daga kogon Hira da aka yi mishi wahayi, musulmi nawa ne a cikin Makka? Na tambaya ne, ku ce ban ba ko guda. To sai ya ce ai an fi shi ƙarfi ba zai kira ba. Haka ya kira, ɗaya imani da shi, biyu suka imani, uku suka yi, suka zama ƙasa da 10, suka zama 10, suka zama gomomi, suka fara zama ɗaruruwa, aka kore su, aka bi su da yaƙi, amma addinin ya kafu. An yi zamanin da in aka ce la ilaha illallah, mutum ya ce la ilaha, za a fito da tsiraran takobi ne a bi shi a Makka. Yau ko in ka hau kan hasumiya ka ce ashhadu an la ilaha illallah, wa zai ɗauko bindiga ya ce zai harbe ka? Duk sun saba ji, bai zama bakon abu ba. Ko a Eagle Square ka je, ko a Tafawa Balewa Square a Lagos, ka ce ashhadu an la ilaha illallah, in mutum bai ji tsoro ba, bai gane ka ba ma, kila ya ce sadaka kake nema, ce malam ga sadaka. Amma dai ba zai ji tsoro ya ce zai halaka ka ba don ka ce ashhadu an la ilaha illallah. To yaushe a nan za mu ce muna da rauni? To mu kaddara ma in ma haka ka ɗauka duk muna da raunin ilmi da raunin dukiya, saboda haka yanzu ba mu da ƙarfi, sai mu ce maka kai mu kake kallo, shi yasa kake ganin ba zai yiwu addini ya dawo ba. To ga tambaya ko kuma ga wani bayani, ba mu ne za mu kafa addini ba, namu mu yi namu abin da Allah ya ɗora mana. Allah ne mai kafa addini, ya ɗora maka kai naka ne, in kai naka shikenan, saura kuma sai ya nasa. Wa ke ba da nasara? Wa man nasru illa min indillah. Ku an ce ku yi naku ne, in ku yi naku shikenan. Da aka yi karon Badar, mumine kaɗan ne da suka tsaya suka yi nasu, sai Allah ya masu nasa. Da aka zo Handak, yaƙin Ahzab, mumine kaɗan ne an marutsa da su, suna cikin gayan tsoro. Hunalika btuliyal mu'minuna wa zulzulu zilzalan shadida. Sai Allah wa kafa Allahu almu'minina alqital wa kana Allahu qawiyyan aziza. Idan muka tsaya da namu wajibin, mun gama namu, saura nawa ne ne na Allah ne yau. Saboda haka sai mu ce maka in mu ba dora bar ganin ka ce mu ba mu da kaza, ba mu da kaza, kai naka mana, Allah ya nasa. To in mu ne kake kallon za mu iya dawowa da addini yanzu, to mu ma za mu gaya maka gaskiya, ba za mu iya ba. Amma idan Allah ne fa zai iya. Inna Allah ala kulli shay'in qadir. In Allah ne, Allah zai iya, ba abin da zai gagara Allah. Wani ya taɓa wani shi wani ban taɓa haɗuwa da wani, ba zan ce mashi tsohon minista zan ce masa. Wai ya ce kana nufin yanzu za ku dawo da addinin musulunci ya dawo ya iko? Na ce ya ƙwarai kuwa. Sai ya ce ai it's impossible. Ya ce ba zai yi ba sam. Sai na ce to ka gaya mani wani abu wanda yake impossible ne Allah ya yi. Sai ya shiru. Na ce in akwai wani abin da ya gagara Allah ya yi, to shikenan addini ba zai dawo ba. Tambaya, akwai abin da ya gagara Allah? To shikenan, mu mu tsaya da namu, Allah ya nasa.
Namu ne ba mu yi ba, shi yasa ba zai nasan ba, saboda ba zai mana dole ba. Ko kuna tsammanin mala'iku ne za su duro su yi mana addini daga sama? Na tambaya ne. Ko kuna tsammanin da kun faye kunne za a waye gari? Kawai ka waye gari ka fito ka ce ya naga gari wani iri haka duk ya cancanza, a ce kai baka san abin da ya faru ba? Ai jiya da daddare kana bacci mun zama jamhuriyar musulunci. Ya ce haba. Eh, kawai kika ce akwai, na san wani ɓata gari can makwabci na ba mutumin kirki ne, sai ai yanzu Allah ya maishe shi wali. Kawai shi kenan. Kana tsammanin da kun faye kunne za a bi? Ina, dole ku tashi ku yi naku, Allah ya yi nasa. To ba mu tashi mun namun bane, muna cewa ba mu da ƙarfi, muna cewa ba zai yiwu ba. To abin da ya hau wajibin mu shine mu ce addinin mu musulunci, mu an samu musulmi ne, kar mu yadda da rarrabuwa. Don kullum daga cikin makaman makiya har da kawo rarraba tsakanin musulmi. Za ka ga mutum abin takaici malam, musulmi ne, ba mu ce mishi ba musulmi ne ba shi, ko kira ma malami ne, shek masha Allah, amma ba shi da wani aiki illa banda ya ce wancan musulmin musuluncin shi ba kyau, wancan kagan shi kaza ne, wancan kuma mushriki ne, wancan kuma dan wuta ne, wancan kuma ƙasa na aiki kenan. Haba, haba malam, a wannan lokaci malam, a wannan lokaci kai da ake nema a kawar da kai, a kawar da addinin naka, kai kuma kana taimaka ma makiya wajen raunata al'umma. Ban ce mana duk ra'ayinmu ɗaya bane, ban ce kuma ba mu da bambancin ra'ayi da fahimta ba, amma sunan mu mene? Musulmi. A cikin musulunci ne muke da bambancin ra'ayoyi. Wannan yana ganin ta wancan makarantar zai bi, wancan yana ta wancan makarantar zai bi, amma sunan mu musulmi. To shi kuma maki wanda ke son ya gama da mu, yana akwai wasu musulmin da yake so koma bayan wasu? Ina tambayan ku ne. Akwai wanda zai in ya kawar da wannan zai kyala wannan? Duk gaba ɗaya ne baya so. To ban ce maka ba bambanci ba, amma bambancin da ke tsakaninmu ya kamata mu danne shi, yana ƙasa ne. Abin da ke gabanmu ya wuce wannan.